Littafin Hajiyar Ruwa wata sabuwa kashi na 5. Gaskiya Shamuna namiji ne sosai. Shamuna yana da kayan aiki yadda ya kamata. Haka yake ganin Hajiya Lugwai saboda ta riga ta wani baje masa akan gadon nan. Ya ce, Hajiya, gaskiya ni ma da na same ki a rayuwata ba ƙaramin daɗi na ji ba. Ta ce, kar ka damu, insha Allahu ni ai naka ne. Shamuna ya ce, Hajiya, amma sai dai fa ina da buƙatan kuɗi. Ta ce, haba Shamuna, kana tare da ni? Ai daga miliyan 1 zuwa miliyan 100 ba abin da ba zan yi maka ba. Ka san cewa ni waye kuwa? Ni mai kuɗi ce. Muna da kamfanonuwa a waje, muna da shi a Najeriya. Ba abin da za ka nema a wajena ban maka ba. Ka ji ko? Saboda haka matsalan kuɗi a wajenka ba ka da matsalan kuɗi saboda kana da ni. Ka ji ko? Shamuna ya ce, a to shikenan Hajiya, ba komai. Ni kuma in Allah ya yarda zan miki duk abin da kike da buƙata. Matuƙar za ki faranta min, ni ma zan faranta miki. Haka Shamuna ya yi ƙoƙari ya raba Hajiya Lugwai da kayan jikinta. Shi ma cire kayan jikin nasa ya yi. Direct kawai ya ce, wannan matan ya kamata kawai na yi mata abin da take da buƙata saboda ita ma ta min alƙawari. Wangare mata wannan tantsa tantsan cinyoyin nata ya yi, ya kaɗa wutsiyansa wato zalmalolonsa kenan. Ya ce, Hajiya, wannan zalmalolon fa naki ne. Ta ce, hai, hai Shamuna. Hajiya Lugwai kenan. Kaɗa wutsiyansa ya ko in ce kaɗa sandan girmansa ya Shamuna ya fara shigan Hajiya Lugwai. Yana faman zura mata wutsiyan shi ta ƙasanta. Ha, ha, Shamuna, ha, Shamuna, daɗi, ha, ha. Shamuna iya gwatso ya dinga yi ma Hajiya Lugwai. Hajiya Lugwai ta karɓi gwatso matuƙa a wajen Shamuna saboda Shamuna ba ƙaramin gwatso ya yi ma Hajiya Lugwai ba. Hajiya Lugwai ta sha wutsiya sosai yadda ya kamata, har ma take masa wani tambaya. Ha, Shamuna, Shamuna, me sunanka ne? Ya ce, sunana Shamuna mana. Baka da wani nickname ne? Ya ce, ana ce min SP. Ta ce, to yauwa, gaskiya SP nan dai dan bi daɗin riƙe SP nan don wallahi Shamuna nan wahala yake bani. SP, SP, ha, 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 ha. Sai da SP ya yi ma Hajiya Lugwai cin alatsi na uwar mai ƙarya. Ta sha wutsiya sosai yadda ya kamata. Daga bisani ta yi mai goho, nan ma ya dinga zura mata wutsiya sosai. Wutsiyan SP ga tsayi, ga daɗi, ga kauri. Hajiya ta karɓi kayan aiki sosai matuƙa. Sai da Hajiya ta nemi agaji saboda ta nemi da SP ya ɗaga ta, amma ina, ya ƙi ɗaga ta saboda a lokacin jin shi yake kamar wani matashin doki. Haka ya ci gaba da faman yi ma Hajiya Lugwai wutsiya. Gaskiya Hajiya Lugwai ta sha wutsiya sosai yadda ya kamata, har sai da ta fara bata zance, har sai da ta fara shiɗewa saboda yadda Shamuna yake zura mata wutsiya a ƙasanta. Gaskiya ta karɓi kaya iya kaya yadda ya kamata. Daga bisani ya fara sassauta mata, ya ce, to Hajiya, ya kamata in bar ki haka saboda na kalla kaman kin gaji ko? Ta ce, wallahi SP na gaji, na gaji, ha, na gaji wallahi, na gaji. Wannan kenan. Gefen BS kuwa da Hajiyar Ruwa da kuma Hajiya Hanne. Hajiya Hanne ta ce, to yanzu za ki bani BS ɗin ne ko kuma sai ya yi kwana biyu a gidanki? Hajiya Hanne ta ce, Hajiyar Ruwa ta ce, to shikenan, ba damuwa, yanzu ki bari kawai yayi ko da kwana 2 ne a gidana ko 3, in ya so daga bisani zan turo miki shi ko? Ta ce, to shikenan ƙawata, ba damuwa. Dan yanzu gaskiya ko kin bani shi ma zai kai kwana 2 ko 3 ma kafin gaskiya ya shige ni saboda gaskiya yadda nake ji na ɗin nan gaskiya sai a hankali. Ce, to shikenan, babu komai. Oh sorry, ina so in ce Hajiyan Ƙamshi ne, in ce Hajiya Hanne. Hajiya Hanne ta ce, to shikenan, babu komai. Dan na kalla yadda ya shiga Hajiya Hanne ba ƙaramin aiki ya mata ba. Gaskiya ina so ni ma in je in ɗan gyara kaina kafin nan ya zo. Saboda haka na bar miki shi zuwa nan da kwana 3 ma ko 4. Hajiyar Ruwa ta ce, to shikenan, ba damuwa, ni ga inda sabo na saba. Haka Hajiyan Ƙamshi ta tafi ta bar BS da kuma Hajiyar Ruwa. BS kallon Hajiya Ruwa yake sama da ƙasa, ya ce, Hajiyar Ruwa, yau rabona da ke fa an ɗauki tsawon lokaci.
Ban zo na ji ɗumin jikinki ba. Ta ce, wallahi tallahi BS, na gaya maka, ai ni ma ba ƙaramin missing naka na yi ba. Na yi kewanka sosai. Wannan mijin nawan ɗin da ya zo da wani ɗan ƙaramin zalmalolin sannan ya zo ya kama ƙaiƙaya min ƙasa na, ba abin da ya min na kirki wallahi. Ya ce, to yanzu kan ba gashi nan na dawo ba. Ta ce, wallahi ai dama ina ta Allah Allah ka dawo ne, sai kuma gashi Allah ya dawo da kai lafiya. Ce to shikenan. Biya saboda tsabar jaraba a falon ma bai ma bari sun shiga ciki ba. BS ya zo ya rungumi Hajiyar Ruwa. Hajiyar Ruwa ta ce, za ka fara ko? Ya ce, ba haka ba ne, kin san a hannu nake, wallahi a hannu nake, in ban same ki a lokacin da nake so ba zan shiga wani yanayi. Hajiyar Ruwa ta ce, kai BS, kai dai wallahi ba ka gajiya da cin mace. Ya ce, ba haka ba ne, ke kin san wutsiya na yana da sauri sosai. In wutsiya na shi kwanciyar hankalin shi kenan, ya ji shi a ƙasan mace, ya ji shi a ƙasan ɗan dabinon mace, yana safa da marwa, yana hawa da sauka. In ba hakan ya ji ba, gaba ɗaya baya samun kwanciyar hankali. Haka Hajiyar Ruwa ta ce, to yanzu kan ai ga gashi ai sai ka yi duk abin da ka ga dama. Ya ce, ai ko baki faɗa ba ma zan yi. Haka BS ya fara shafa Hajiyar Ruwa ta yadda yake da buƙata, ya shafa nan ya tsotsi nan, ya shafa nan ya tsotsi nan. Haka ya zare mata kayanta, daman dogon riga ne kaɗai a jikinta, kuma ya zare shi ya yadda shi a ƙasa, daga ita sai wani ɗan ƙaramin wando wai kafi fanti. Shi da fanti tsiransu bai da yawa, kawai dai fanti ana ganin tsagun abubuwa ne, shi kuma wannan ya ɗan rufe kaɗan, amma dai shi ɗin ma dai ba wani har can ba ne. BS ma cire rigansa ya yi daga shi sai boxer. Daga bisani ya cire boxer ɗin ma ya yar, wutsiyansa ne ko in ce zalmalolonsa ne ta wani tasowa ta wani ɗagawa, sai da zuciyan Hajiyar Ruwa ya buga. Ta ce, kai BS, kana nan dai da wannan ƙaton zalmalolon naka. Ya ce, ke dai ki bari, ai zalmalolo kan ma ya shiga rashin lafiya, babu kayan aiki, ki bari kawai, na yi kewan Hajiya sosai ba kaɗan ba. Haka BS ya kamo Hajiyar Ruwa ya ce, dafa ginin nan. Gini Hajiyar Ruwa ta dafa da hannayenta, ta juya masa baya ta dafa ginin ɗin. Shi kuma zuwa ya ɗan runkufo ya sunkuya ƙasanta. Haba BS, BS bakinsa ya kai mai tarin albarka ya ɗaura shi a kan ɗan dabinon Hajiyar Ruwa, yana ɗan lashewa, yana ɗan lashewa, yana ɗan lashewa. Ita kuma gaba ɗaya har ma ta fara jin wani sauyi yana faman shiganta. Ai bata ankara ba sai ji ta yi ya ɗan ɗora bakinsa a kan ɗan leɓen ɗan dabinonta. Yana faman lashe mata kan ɗan dabinonta da harshensa. Can aikuwa BS me kuwa zai gani? Aikuwa a take kawai sai ya ji ruwa na zubowa shoyi shoyi. BS maza ya yi sauri da hanzarinsa ya kai bakinsa kan saitin inda ruwa yake zubowa daga ƙasanta, ya ci gaba da faman tsotsar ruwan da ke ƙasanta. Haka BS yake faman shan ruwan ƙasan Hajiyar Ruwa. Ya sha sai da ya shanye ruwan nan tas. Daga bisani ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya zagayo da shi yana manne da bayanta. Ga dai sandan girmansa ko in ce wutsiyansa yana ɗan goga mata a ƙasanta, amma hannayensa gaba ɗaya yana kan dukiyan Fulanin Hajiyar Ruwa. Saboda Hajiyar Ruwa mace ce wanda Allah ya mata baiwan dukiyan Fulani wanda suke tsaye. Dukiyan Fulaninta har yanzu suna tsaye, kuma ta haura ma shekara 40, amma dukiyan Fulaninta yana tsaye car. Haka BS ya ci gaba da faman kama mata dukiyan Fulaninta, yana matsawa, yana matsawa, wani laushi yake ji da daɗi. Hajiya, wato Hajiya, dukiyan Fulanin ki fa ba su zube ba. Har yanzu dai suna nan kamar yadda na bar su, ƙara ma laushi suka yi. Ta ce, kai BS, kai dai wallahi. Ya ce, wallahi ba haka ba ne, kina ji ko yadda dukiyan Fulani ke wani ƙara laushi dai. Ta ce, to shikenan, na gode, ai mallakin ka ne, duk yadda ka so ka yi haka za ka yi da shi. Ya ce, ai ƙwarai kuwa. Haka ya kama dukiyan Fulaninta ya matse sosai, ya juyo ta tana kallon sa, ya matse ta a jikin bango, ya fara kissing nata. Daga bisani ya haɗa bakinsu waje ɗaya, ya kama shan bakinta, yana shan bakinta. Ita kuma gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta ma rasa me za ta yi saboda yadda yake ta faman Shan bakinta ta yadda yake sha ba ta nan yake dawowa ba. Ya sha bakin Hajiyar Ruwa sosai matuƙa gaya. Daga bisani ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya zura a ƙasan Hajiyar Ruwa, wato ƙasan ɗan dabinonta. Ah, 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 BS. Abin da Hajiyar Ruwa kenan take ta faɗa. Shi kuma BS bai ma kula ta ba. Kawai abin da yake gabansa yake yi, saboda shi in ba ya kai geji ba bari ma saurare ta ba, saboda dole fa ya biya bashi, ko in ce dole ta biya bashin akan wannan jimawan da ta yi. Haka BS ya ci gaba da faman sarrafa ta. Wato BS gaskiya ya iya romantic yadda ya kamata. Ya yi romantic ɗin Hajiyar Ruwa yadda ya kamata. Daga bisani ya soma faman tsotson nan, ya lashi nan, ya tsotsi nan, ya lashi nan. Suna cikin haka kenan sai aka fara yin knocking na ƙofa. Dama a falo suke. Haka ko aka yi. Bayan an yi knocking, an yi knocking kenan, suka yi sauri suka sa kaya a jikinsu domin Hajiyar Ruwa ta da duba ta kalla waye yake knocking. BS kuma ɗakin Hajiyar Ruwa ya wuce da sauri ya shiga abinsa, ya ja ƙofa ya kulle. Hajiyar Ruwa tana buɗewa bayan ta sa dogon riganta, wa kuwa za ta gani? 'Yar maƙwabciyansu ta gani mai suna Zifiriti da kaya a hannunta. Dama already sun riga sun yi waya da mahaifiyarta akan cewa za ta kawo ta nan ta ɗan yi kwana 2 kafin nan ta dawo, saboda za su je ƙauye. Dama kuma uwar tata ita ne take ma Hajiyar Ruwa ayyuka wani lokaci, irin wanke-wanke, abinci, shara. Ta ce okay, in ji wa okay mahaifiyarki ko? Ta ce ki zo ko? To shikenan Zifiriti, ba damuwa ko? Zo ki zauna a nan ko? Ta ce to Hajiya, na gode sosai. Bari in kai ki ɗaki na ma na ajiye ki ko? Ta ce to. Kafin nan daga bisani ina zuwa, kin ji ko? Ki jira ne ko? Nan da zuwa awa 1. Ta ce to shikenan, ba damuwa. Sai kuma ta yi tunanin BS ba mamaki yana ɗakin ta ne. Ta ce kai, bari zai ta kai ta ɗakin 'yan aiki. A BS kuma ya riga ya fita ɗakin Hajiya ya koma ɗakin 'yan aiki, saboda kada kowa ma ya sa ran cewa BS yana ɗakin Hajiya, ya koma ɗakin 'yan aiki. Ashe ya bar ɗakin Hajiya ya koma ɗakin 'yan aiki. Ita kuma Hajiyar ta ce ko kuma bari in kai ki ɗakin nan ajiye ki. Ta ɗauke ta daga hannunta ta kai ta ɗakin 'yan aiki ta ajiye ta. Dama already yarinyar ɗin, wato Zibiriti kenan, tana zuwa gidan Hajiyar Ruwa tana mata ɗan aikace aikace, ɗan jifa jifa. Haka ta ce to zauna a ɗakin nan ko, in zuwa nan da awa 1 in Allah ya yarda zan zo in same ki ko? Ta ce to shikenan Hajiya, babu damuwa. Haka ko Hajiyar Ruwa ta dawo falo ta zauna tana jiran zuwan BS. Shi kuma BS bai zo ba. Can sai ji buruntu a ɗakin da ake ajiye masu aiki. Yana dubawa a hankali, wa ko zai gani? Wata yarinya ya gani ɗanya shatab, yar kimanin shekara 18. Ta kulle ɗakin, ta fara cire kayan jikinta, daga ita sai ɗan fanti a jikinta, sai kuma ɗan taramama. Tana faman ƙara cire sauran tarmaman ɗin, kawai sai ta ji kamar ana kallon ta. Juyawa ta yi ta kalli BS ta ce a'a. Ya ce dakata, me haka, me haka? Bayan ke da kika zo kika same ni inda nake, ki ce kuma ɗaki mini ihu, me na miki? Ta ce to ai ban san da mutum a ɗakin ba ne. Ya ce kwantar da hankalinki, ba abin da zan yi miki, ni ma kawai na ɓuya ne kada Hajiya ta gani. Ta ce to ai kuma kana ganin jikina kuma babu kaya a jikina. Ya ce kar ki damu, kin ji ko? Kar ki damu, ba abin da zan miki ko? Ta ce to shikenan. Haka BS ya taso ya zo wajen wannan Zifirtin ya ce shekarun ki nawa? Ta ce shekaru na 18. Kin zo yin me a gidan nan? Ta ce na zo wajen Hajiya ne, zan ɗan taya ta aiki kuma dan in zauna a wajenta na kwana 2 kafin mahaifiyarta ta dawo daga ƙauye. Ya ce okay, to shikenan, ba damuwa, amma dan tambaye ki mana. Ta ce Allah ya sa na shi na kin balaga ne? Ta ce to me ya kawo maganan nan kuma? Ya ce tambayan ki kawai ne, kin balaga ko kuma ki balaga ba? Ta ce na balaga. Ya ce okay, to don Allah ki haƙuri, bari in gwada wani abu na gani ko? Ta ce me za ka gwada? Ya ce a'a babu, ina so na gwada dukin fulanin ki ne na ji Ko suna da laushi ko kuma akasin haka. Ta ce, "Dan Allah ka bari, kar ka min kuma." Ya ce, "Ki yi haƙuri, haba, kawai zan gwada ne in ji ya yake." Ta ce, "To shikenan." Haka ta haƙura ba don taso ba. Ta ce, "Amma don Allah kar ka taɓa min sosai yadda zai min zafi." Ya ce, "Ba dama, baki da matsala, kin ji ko?" Haka biyar ya kai hannunsa yana faman so ya taɓa mata dukiyan fulanin ta. Ta fara faman rufe idanun tana cewa, "Dan Allah kar ka taɓa ni, kar ka taɓa ni, dan Allah." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba don mu yadda za ta kasance. Na gode sosai.